Masu kallon mu, yau ne rana ta uku da ƙungiyar ƙwadago take yaɗa zanga-zanganta na lumana a jihar Kaduna. Dama ta alƙawarin za ta ci gaba da wannan zanga-zanga na kwana 5. To, wakilanmu sun ziyarci gurin. Ku biyo mu sannan hankali mu ga menene yake faruwa a wannan gurin taro, domin gwamnatin jihar Kaduna ta alƙawarin za ta kama wannan bawan Allah. To, shin ya kamu ko bai?
Continue to say, if not because they are afraid, why sending the children of the poor and the destitute even to attack us? Why not send their own children? Or let him even lead himself. If they come, we know that they are afraid because they are on the top of the tree and we are below. And therefore, when we shake the tree, they are going to fall from top to beneath. Is that not true? But we that are on the ground, where are we falling to? We are falling to nowhere. So, comrade, you must understand this logic and this idea and this argument that already we are actually on the ground. So whether they like it or not, we'll continue to be on the street. We'll continue to tell the world what is happening, because that is what they don't want to hear. They want to ensure that it's only their own side of the story that will be heard. And that is mere propaganda. Everything they are saying, you are aware, is mere. Mun zo Ministry of Justice ɗin kuma ba kowa. Ya ce in kawo kai na Justice, ba kun kawo ni ba yanzu? Kun kawo ni ko ba ku kawo ni ba? Kun kawo ni Justice, babu kowa. Nan ina ne office ɗin 'yan sandan? Ba mun zo ba? An kawo ni nan, sun ce ba ni da laifi, ko ba haka ba? Saboda haka ina ganin kamar mutum ne wanda ya ɗan taɓu. Idan ba ka taɓu ba, kundin tsarin doka na Najeriya bai ba gwamna dama ya kama wanda bai yi laifi ba, har ya faɗi akan cewa ya ba da miliyoyin naira domin duk inda aka gani a kama ni. Amma abin takaici, jiya ai duka kuna gani, ya zo inda muke ko bai zo ba? Ya gan mu ko bai gan mu ba? Ya zo da 'yan ta'adda ko bai zo da su ba? Me yasa kuma zai shiga cikin lungu ya ce wai ya ba da doka a kama ni? Babu laifin da nan 'yan Najeriya, doka yana tare da mu, babu laifi da muka yi. Dokan ƙungiyar ƙwadago na Najeriya, na duniya, da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba Labour da NLC dama, da kuma kowane ɗan Najeriya wanda aka ci zarafinsa, aka tauye haƙƙinsa, ya fito ya zanga-zanga kamar yadda muke yi. Kuma ya ba mu dama, ma'aikatanmu muna iya janye aikin.
To, kun dai ji ciyaman na Labour Congress kenan na Najeriya, bayanin da ya yi. Ƙarshen dai wannan taro kenan da aka. To, kun dai ji, kun ji wata waƙa da take cewa duka haukan mai hauka haka yake. To, wannan ko kuma taro da ƙungiyar ƙwadago ta yi a jihar Kaduna a yau, kashi na uku. Allah Ubangiji ya sa mu dace.